Subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun wato ainihin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To fa mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mai sauraro, wani gurɓataccen tsoho kenan da aka kama shi da yarinya a shekara 16 yayin da ake gudanar da harkokin gabansa da wannan 'yar ƙaramar yarinya. To mai sauraro, yanzu dai an kama wannan tsoho yayin da ƙungiyar Zuba suke bincike akan wannan tsoho, yayin da sun yi hira da wannan tsinannen tsoho. Dama ashe wannan ba shi ne karo na farko ba, yayin da ya musu bayani. To mai sauraro, kanun labaran ku saurara kafin cikakken batun, bari mu je talla mu dawo. Mun gode sosai.
Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Domin samun zafafan labarai, taho da gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Samu guri ka zauna ka karkaɗa kunnuwanka. Mun gode.
To fa mai sauraro, barkanmu da dawowa. Barkanmu da mu da ku da sake saduwa cikin wannan rana tamu mai albarka. Labarai ɗumɗumin su. Kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu ta ku da saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan tasha ta mu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa ta leƙo wani fasikin mummunan tsoho ne aka kama shi da wata ƙaramar yarinya a shekara 16 yayin da ake amfani da wannan ƙaramar yarinya. To mai sauraro, mu kawo cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To amma kafin mu je ga cikakken batun, mai sauraro, samu guri ka zauna a karkaɗa kunnuwanka domin sauraron wannan zafafan batutuwa daga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To amma ma wata buƙata musamman zuwa gare ka mai sauraron Allah, idan wannan shine wato ainihin zuwa na farko a gare ka, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga cikakken batun kai tsaye, mun gode. To mai sauraro, an kama wannan mummunan tsoho ne yayin da yake ƙoƙarin sa wannan yarinya a cikin gidansa. To mai sauraro, mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shirye wannan tsoho, idan ba zai shirye ba Allah ya maganin sa. Mun gode.